أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العلي العظيم. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna sake miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a kuma cikin wannan shiri Haske daga Allah, wanda kamar da kuka sani shiri ne wanda wannan tasha mai albarka Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyinsa. A shirinmu da ya gabata mun fara magana dangane da umarni da Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa manzansa, manzan rahama Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na cewa wato ya faɗaɗa wannan kira ɗin, ya isar da wannan kira ɗin a kunnuwan kowa da kowa, musamman a daidai lokacin da ya zamana waɗanda suka amsa masa tsiraru daga cikin danginsa da kuma cikin abokanansa suna ta fuskantar nau'o'i na azaba, saboda musamman a lokacin da wato Allah subhanahu wata'ala ya umarce shi akan ya isar da wannan saƙo ya kuma gargaɗi makusantansa, wato lokacin da Allah ya ce mai bismillahir rahmanir rahim wa anzir ashiratakal aqrabin, sai ya zama a wannan lokaci an bashi umarni da ya gargaɗi danginsa makusanta. Wannan wato haditha ko kuma wannan abu da ya faru na tara danginsa da yi, sai ya zama ya taimaka ya yaɗa labarin a cikin danginsa, wato wannan dalili ya zama wani dalili ne na yaɗuwar cewa lallai ko kuma raɗe raɗin cewa lallai annabi ko kuma Muhammad kamar da suke kiran shi a wancan lokaci din, Muhammad al-Amin, ya zo da wani sabon addini, wanda ya kuma ga sabon addinin ga yadda yake cewa a kaɗaita Allah, a kuma yadda cewa shi manzan Allah ne. Wato a kaɗaita Allah a lokaci guda kamar yana kishiyantar abin da su suka saba a kai, saboda su suna da gumaka ɗaruruwa, suna bautar gumaka ɗaruruwa, banda waɗanda suke bauta a cikin Ka'aba irin su Lata da Uzza da Manata da sauransu, waɗanda manya-manyan gumakan. Akwai gumaka ƙanana na gida-gida, na ɗaki-ɗaki, na ƙabila-ƙabila da abin da ya kama da wannan. To yanzu ga shi labari ya same su cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da sabon addini na kaɗai ta Allah, wanda ke sai ya zama ya zo musu bambarkwai. Sannan kuma shi manzon Allah ne, yana jin magana daga sama, ana zo masa, mala'ika yana zo masa da saƙo. To a wannan lokaci sai suka ɗauki wannan mataki na azabtar da waɗanda suka yi imani da shi da ɗaukan matakai daban-daban, wanda daga ƙarshe sai Allah subhanahu wata'ala ya umarce shi akan ya isar da wannan saƙo ga dukkanin wato waɗanda ma ba su ba kenan, wato ga dukkanin Larabawa, ga dukkanin al'umma, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa bismillahir rahmanir rahim fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin inna kafainakal mustahzi'in. Wato ka isar da wannan saƙo ga wato kamar yadda aka umarce ka, ka isar da wannan saƙo kamar yadda aka umarce ka, kuma ka kawo da kai daga mushrikai. Sannan sai Allah subhanahu wataala yake ƙara cewa Inna kafainakal mustahzi'in, mu za mu isar maka, za mu kare ka daga masu izgilanci, ga masu izgili. To kaga a daidai wannan lokacin sai ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam an masa umarni akan cewa ya isar da wannan saƙo, ya faɗaɗa wannan saƙo, wanda yake kamar yadda muka sani ba tare da tsawaitawa ba, a baya ya zamana kira ne da ake yin shi sirriya, wato ana kira ne a ɓoye, saboda ko ba komai wasu malamai na tarihi sun kawo cewa shi wancan kira ɗin wanda aka samu kamar shekara 3 ana yin shi a ɓoye, ya kasance domin a samar da waɗansu mutane waɗanda za su samu kyakkyawar tarbiyya, za su samu wato kyakkyawar fahimta da wannan addini ɗin, su laƙanci ina aka sa gaba, ta yadda idan wasu sun zo daga baya za su iya taimaka musu, za su iya tarbiyyantar da su. To yanzu gashi an ba shi umarnin ya faɗaɗa wannan kira ɗin. To a daidai wannan lokaci malaman tarihi sun kawo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hau dutse, wasu suna cewa ya hau dutsen Safa, wasu suna cewa ya hau dutsen Marwa, wasu kuma suna ambata cewa ya hau wani dutse ne wanda a daidai wannan lokaci sai ya kira Qurayshawa, inda yake cewa ya ma'ashar Quraysh, ya ma'ashar Quraysh, yana kiran ya ku al'ummar Qurayshawa, ku zo, ina kiran ku, ya ma'ashar Quraysh ku zo. Yana cewa ina son ganawa da ku, ina son magana da ku. Kuma aka yi sa'a a wannan lokaci ga yadda ya zo a tarihi cewa aka haɗu sosan gaske, aka taru inda yake isa musu da wannan saƙo ɗin, har yake cewa ad'ukum ila shahadati Allah ilaha illallah, ina kiran ku akan ku shaida da babu abun bauta da gaskiya sai Allah, wa anni rasulullah, sannan kuma ni manzan Allah ne. Wannan wato kira, wannan kira ya zo a matakai daban-daban. Aƙalla an ruwaito ya zo kusan kashi 2 zuwa 3 ko ma fiye da haka. Akwai lokacin da bayan ya tara su ya musu ishara akan cewa yanzu da zan ba ku labarin cewa bayan wato Larabawa Ƙuraishawa sun haɗu gaba ɗaya, shi kuma yana can kan dutse, sai yake ce masu da yanzu zan ba ku labari cewa a baya ɗin nan, nan a bayana a ƙasan wannan dutse ɗin mayaƙa ne suka yo kanku, suna neman su kawo muku hari, suka wato mame ku, suka yi amfani da wannan dama ɗin za su kawo muku hari, shin za ku gaskata ni? Aiko sai suka amsa da eh, za mu gaskata ka, saboda ba mu taɓa ganin wata magana ta fito daga bakinka wadda take ba gaskiya ba, ba mu san ka da wata ɗabi'a mara kyau ba. A wannan lokaci sai ke ce musu to ina kiran ku da cewa ku shaida da babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ni manzansa ne wanda Allah aiko ni zuwa gare ku. An ce a wannan lokaci ɗin Abu Lahab sai da ya magana, wato kamar yadda ya idan masu kallon mu masu girma ba su manta ba, a wani shiri mun yi irin wannan ishara ɗin lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya umarci manzansa da ya wato isar da wannan saƙo ya kuma gargaɗi makusantansa, sai da ya zama na Abu Lahab ya tashi ya kira annabi da sahiri, wato mai sihiri da abin da ya kama da wannan. To ko a wannan gurin ma sai da ya zamana lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tara waɗannan Qurayshawa, sai ya zama Abu Lahab shine farko wanda ya fara yin magana, ya surutai, ya ƙaryata manzon Allah, ya kira shi mai sihiri da abin da ya kama da wannan, wanda yake har wasu suna ishara akan cewa a wannan lokacin ne tabbata da ta sauka. Lalle wasu malaman tarihin sun nuna cewa a wannan lokaci ne wannan wato sura, wato ta suratul Masad ta sauka. Tabbat yada, bismillahir rahmanir rahim, tabbat yada abi lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, zuwa ƙarshen aya ɗin, tare da cewa akwai saɓani na masu tarihi, malaman tarihi, musamman ma muka kalli sauran abubuwan da ita sura ɗin ta zo da shi, wanda ya magana cewa sai sula naron za ta lahab wa mar'atuhu hammalat al-hatab, Wanda yake nuna cewa wato kamar yadda suka ci gaba da azabtar da wato mabiya manzan Allah, shi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai tsira ba daga wannan nau'o'i na azaba daidai gwargwado, wanda za mu yi ishara akan shi. To sai ya zama Abu Lahab ya yi ishara akan wannan, ya tarwatsa wannan taro. Wannan sai ya ba Ƙuraishawa, musamman manyan Ƙuraishawa, dama suka dinga yin zaune-zaune daban-daban, suna tunanin ya za su bullo wa wannan al'amari, ya za su bullo wa wannan kira na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ya sanya muka ƙarfafa yin bayani akan wannan? Wani kila zai ce ai kila cikin minti ɗaya za a iya, yana iya wadatarwa. Wani zai iya cewa kila cikin minti ɗaya yana iya wadatarwa a bayani akan cewa lokacin da annabi ya zo da wannan sako an azabtar da shi, Qurayshawa waɗanda ba su karɓi wannan addini ba sun azabtar da shi, sun wahalar da shi, sannan su kansu sahabbansa an wahalar da su, da danginsa wanda suka imani da shi su ma an wahalar da su, shikenan an kammala. Wani zai iya wannan ya ce to amma me yasa za a yi ta faɗaɗa bayani da sauransu? Wannan faɗaɗa bayani ɗin daga cikin dalilai masu tarin muhimmanci waɗanda suke nuni akan ya dace a yi wannan bayani ɗin shine cewa saboda mu san matsayin wannan addini ɗin, mu san darajar wannan addini ɗin, mu fahimci ƙimar wannan addini ɗin, sannan mu gane irin wahalar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda ya zo mana da wannan addini ɗin ya fuskanta kafin wannan addini ɗin ya zo zuwa gare mu. Mu fahimci irin wahalar da waɗanda suka yi imani da shi, danginsa da sahabbansa, suka fuskanta kafin wannan addini ɗin ya zo gare mu. Wanda idan muka fahimci wannan, muka san wannan, to za mu ci gaba da kimanta wannan addini, kuma za mu tsayu akan koyi ko koyarwa wannan addini ɗin. Wato za mu gane cewa wani abu ne mai tarin kima wanda bai samu ba sai da aka sha wahala. Duk ko abin da bai samu ba sai da aka sha wahala, to za ka ga kimar da ake bashi ta bambanta da wanda aka samu cikin sauƙi. Misali, yanzu wanda ya kwadago ya samu kuɗi daidai yake da wanda kawai aka buga mai gida aka bashi? Wanda ya kwadago ya yi zufa sannan ya samu kuɗi, yadda zai yi mu'amala da wannan kuɗin, hanyar da zai bi domin ya kashe wannan kuɗin ta bambanta da wanda kawai aka buga mai ƙofa ya leko aka ce mai ga wannan, aka ce a kawo maka, kyauta ce ko sadaka ce. Domin ko hanyar samun ba ɗaya ba ce. To haka nan ma wanda ya fahimci irin wahalar da aka sha domin wannan addini ya iso gare mu, domin mu samu wannan tsira, domin mu samu wannan ɗaukaka, domin mu samu wannan rahama wadda muke fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ta zama har zuwa ƙarshen rayuwarmu, har a lahira ya zama muna cikin waɗanda muka rabauta. To wanda ya fahimci wahalar da aka sha, to zai riƙe addinin riƙo na gaskiya, zai kuma kiyaye addinin kiyayewa ta gaskiya, zai kuma yi aiki da abin da addini yake umarni, kuma zai kyautata rayuwarsa. Don haka yake da matuƙar muhimmanci yin bayani dangane da irin wahalar da wato annabi da ya zo da addinin da kuma waɗanda suka amsa masa a farko farkon lamari suka sha domin wannan addini ya zama ya kafu kuma ya iso zuwa ga waɗanda suke daga baya suka zo kamar mu kenan, da waɗanda za su zo a bayanmu. Shi ya sanya idan muka koma baya za mu ga cewa magana ɗin da nake ita ce, wato Larabawa, musamman manyan Larabawa, sun yi ta zaune-zaune domin ganin cewa ya za su ɓullo wa wannan al'amari, ya za a yi ya zama wannan al'amari sun rusa shi tun bai je ko ina ba. Wato suna kallon cewa wata barazana ce a gare su wadda take neman ta kautar da bautarsu ta gumaka, ta kautar da gumaka ɗin, ta kuma kautar da addinin da suka ɗoru a kai da al'adu da suke yi da sauran abin da ya kama da waɗannan. Wanda yake za mu ga cewa a irin wannan ne suka shawarta cewa yana da kyau mu je wajen baffansa, wato Abu Talib. Ko ba komai a wannan lokacin nan a cikin Hashimawa Abu Talib shine babba, kuma yana da mutunci da kima da daraja a idan ba kawai Hashimawa ba, a'a, hatta sauran Ƙuraishawa gabaki ɗayansu da sauran ƙabilun Larabawa ma. Abu Talib ya kasance mutum ne mai kima, mai wato daraja a idansu, ta yadda akan ɗaga mai akan al'amura daban-daban a rayuwa. Da haka sai suka ga cewa to yanzu tunda ɗan uwansa ne ya zo da wannan addini, to mu je wajensa domin wato mu tattauna da shi, mu kuma isar masa da saƙonmu gare shi, domin shi kuma ya isar da shi ga ɗan uwansa. Wanda yake hakan ya faru, za mu ga cewa a cikin tarihi An kawo bayani dangane da zaune-zaune waɗanda Ƙuraishawa suka yi da Abu Talib, wanda sukan tako har gidansa su zo su zauna da shi aƙalla kashi uku zuwa huɗu, suna zo mai da maganganu daban-daban domin me? Domin ya dakatar da ɗan ɗan uwansa. A mataki na farko sun zo gare shi suka ce sun kawo ƙarar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan yana aibata gumakansu, ko kuma kamar yadda su suka faɗa a bakinsu yana aibata allolinsu, kuma yana wato kawo farraƙa, wato yana kawo rashin jituwa a tsakanin wato jama'a, kuma yana aibata addininsu. Hatta ma suna zargin cewa yana ma zagi, wanda ke ita kanta wannan kalma ta zagi din za mu ga cewa wani abu ne wanda akan ya samo asali, akan jefi tun annabawa magabata, akan jefe su da cewa suna zagin wato iyaye ko abin bauta da abin da ya kama da wannan, wanda yake su ba wannan ba ne ba. Su suna cewa ne a zo abu Allah, wanda kuma baya bin Allah sai ya ga cewa to ai an ce abu Allah kenan wanda ba Allah ba kamar an zage shi ne, alhalin ba zagi ba ne ba, a ana gaya ma hakikanin abu ne cewa a zo abu Allah. To haka suka zo suka kawo ƙara wajen Abu Talib a wannan mataki na farko cewa lalle ya tsawatarwa ɗan ɗan uwansa, wannan ɗana sai ya tsawatar masa cewa ya daina aibata allolinsu, ya kuma daina aibata addininsu, ya daina zagin iyayensu. Sai ya zama wannan mataki da suka zo, Abu Talib bai goyi bayansu ba, bai ba su haɗin kai ba, suka tashi ba tare da an daidaita ba. A wani lokaci suka ƙara zowa ga Abu Talib, suka kawo masa ƙara ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa lallai ya tsawatarwa wannan ɗan ɗan uwa nasa akan wannan abu da yake aikatawa. Sannan kuma suka kawo wani wato tanaji da suka yi, wato sun tanaji wani abu da suke so idan wato sun tanaji wani abu da suke so a isarwa shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa idan har mulki yake buƙata to su sun shirya za su bashi mulki, idan kuɗi yake buƙata to za su tanaji kuɗi su bashi, ya fi kowane balarabe arziki, ya fi kowane balarabe kuɗi, dukiya. Idan kuma mace yake so to za su duba macen da tafi kowace kyau, ita ma su bashi, su aura mashi. Sai ya zama a wannan mataki shi ma da suka kawo wannan, shi ma dai bai yi nasara ba. To sai suka ɗauki mataki na gaba cewa yanzu gashi sun zo wajen Abu Talib suna gargaɗinsa akan cewa to su fa shirye suke za su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma za su yaƙi duk wanda ya goyi bayan shi. Wanda yake Abu Talib a lokacin nan ya fusata, ya kuma nuna musu cewa ba su isa su yi wannan al'amari ba. Wanda yake a irin wannan ne ma a lokacin da suka rabu, wato baran-baran, aka rabu baran-baran, ya kore su, ya kori su waɗannan manyan Ƙuraishawa ɗin. A wannan lokaci ne wasu masu tarihi masu ke ishara akan cewa an samu wata rana ko wani dare wanda yake ba a ga annabi ba sallallahu alaihi wa sallam, har ya kai ga Abu Talib ya shiga cikin damuwa, wanda yake dama mun sani tun a baya a cikin shirinmu a can baya mun yi ishara irin yadda Abu Talib ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ƙauna, da yadda ya jawo shi a kusa da shi, ya ɗaukaka shi, ya fifita shi akan 'ya'yan da ya haifa a cikinsa. To sai ya zama a wannan lokaci ɗin rashin ganin annabi ya sa shi ya shiga cikin damuwa, har ya tara wato Hashimawa ya yi zama da su, ya kuma yi musu ishara akan cewa lallai mutanen nan fa za su iya kashe mana wannan ɗana mu, don haka mu kuma yana da kyau mu ɗauki mataki mai nauyi mai ƙarfi wanda yake zai nuna musu cewa lallai ba su fa isa mu sa musu ido su kashe mana wannan ɗan ɗan uwa namu ba. To sai ya zama a wannan lokaci ɗin Abu Talib ya ba matasa na Hashimawa wato izinin su ɗauki wato kama a ce takobi ko wuƙa, su riƙe ta, su sa ta aljihu, su ɓoye ta. Kuma wanda hakan ya faru suka tafi inda wato suka tafi haram, inda yawanci manyan Laraba suke zama. Ya zama ya ba su izinin cewa kowane ɗaya daga cikinsu ya tsaya Kusa da ɗaya daga cikin wato waɗannan ƙabilu, wannan manyan Ƙuraishawa ɗin. Kowane matashi ya tsaya kusa da ɗaya daga cikinsu, shi kuma zai yi musu magana. Idan ta tabbata cewa lalle sun kashe annabi ne, to gabaki ɗayansu a wannan daidai lokacin magana ɗaya zai yi, kafin su farga kowa za a kashe shi. To wannan kisa dai gashi na ɗauko ta, amma ana nuna mani wato lokacin da aka ɗiba shi wannan shiri ɗin ya zo ƙarshe. Insha Allah sai mu yi fatan cewa ku tarbe mu a shiri na gaba domin wato kallon ko ci gaban shiri ɗin wanda yake. Kafin wannan lokaci muke cewa da ku bismillahir rahmanir rahim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim.
يا مصطفى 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 يا مصطفى. اللهم صل على المصطفى، اللهم صل على المصطفى، مصطفى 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 مصطفى